One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tun dai a ranar 9 ga watan Afrilun nan da muke ciki ne ake zargin malamin su yarinyar mai suna Abdullahi Rabi'u, ɗan kimanin shekaru 35 a duniya, ya aike wa 'yar mitsitsiyar yarinyar 'yar kimanin shekaru 16 a duniya. Sai dai ko bayan faruwar hakan ne a garzaya da yarinya zuwa asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai domin dai samun kulawar jami'an kiwon lafiya, a inda likitoci suka tabbatar da cewa ko shakka babu shi malamin nasu da ake zargin ya kasa haɗiye kwaɗayin nasu akan yarinyar ya aikata abin da babu daɗin faɗa. Al'amarin da ya sanya kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin a cafko Abdullahi Rabiu tun a wancan lokacin, wanda kuma cikin ikon Allah jami'an 'yan sandan suka nasarar cafke shi a unguwar Kwanar Dawaki, hanya zuwa Zaria nan jihar Kano, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin guduwa ya bar jihar Kano bayan da ake zargin yayi waccan aika-aikar. To amma ko bayan da 'yan sanda suka kammala binciken nasu ne, sai gurfanar da shi a kotun magistrate da ke zamanta unguwar Noman Land a nan jihar Kano domin da ya girbe abin da ya shuka na zargin yin lalata da 'yar mitsitsiyar yarinyar. Ko mai sauraro, babban abin takeicin ma shine yadda ita wannan yarinyar ɗalibarsa ce fa a makaranta. Kai co! Sai dai kuma yarinya tana asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai ne tana cewar samun kulawar jami'an kiwon lafiya Allah ya karɓi rayuwarta. Allah sarki, kuma jim kaɗan bayan dawowa daga makabarta, Albarka Rediyo ta samu zanta da mahaifin yarinyar mai suna Malam Dauda Musa, ya kuma bayyana cewa ya kuma hukuntan jihar Kano da ma dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ku shigo cikin wannan al'amarin domin dai ƙwato musu haƙƙin nasu.
Amma wannan ban Allah ya cuce mu, Allah ba zai bar shi ba. Muna neman gwamnati da al'ummar human right da dukkan wani mai dama a tsaya a biyo yanin yarinya haƙƙin ta. Yanzu dai Allah ya mata cikawa ta abin da ya mata dama karya mata baya, ba ta san tana kashi ba, san tana fitsari. Yanzu dai Allah ya mata cikawa a yau ɗin nan.
Allahu Akbar! Kawo dai zuwa wannan lokacin wanda ake zargin tuni yana gidan ɗan Kande, ko mai sauraro mu ma bara mu yi turki a nan domin ko yanzu aka fara. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu ci da bibiyar wannan batu sau da ƙafa, don kuwa akwai sauran zance. Babban fatan anan bai wuci Allah samu ƙarfin zukatanmu a koda yaushe. Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai bane, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu bane. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai bane.